Kun ga raken nan zaƙi ne da shi, wallahi ba zan san ba ba. Ka san abin da na kace? Sa idon ka cikin nawa idon ka kalle ni da kyau, ka kiyaye ni kuma ka fita hanyar yata.
Kin san wa zai cika shi? Mu fa 'yan birni ne, mun san kuɗi, mun saba da rayuwa sai da kuɗi.
Hankalinku ku fitar da harkar saurayi na PK, bari in gaya muku.
Mun sha gaya miki in ni ba ta
Ban da abinka me za ka yi da wannan gandamar?
Kuɗi ne na zo da su. Ba ni da wani buri da ya wuce in kyautata miki. Ya ga 3,000 yayi.
To kai haƙuri, wani kuɗin ma zan ƙara kakaro maka in kawo maka. Kana hura ya ta kunne da ya cibirin cibirin gashin ka kamar ɗakin ido, ka kiyaye ni wallahi. Ni ai haƙuri ya ki na tunda kin ga kina so na shi ma zai ki so ki. Baka ce kwalliya ta ta kyau ba.
Ai na ga ƙwallon nan ba ƙarya, mamakin ku ne kawai ya sa na kasa dawowa.
Ai da na san za ka zo in gaya maka kuma kwana 3 ban yi wanka ba, sai na ce bari in wanka na inda za ka zo. Sun yi abu ne in cire mayafi na na shaɗa mara mu ta kuɗa kai akan titin nan, ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
Gwada miki ai.
Baturiya.
Na'am.
Me miki alƙawari? Ke gane? Me miki alƙawari kishi ki sai dai aljanna. Amma irin ki duniyar ga wallahi babu.
Da gaske?
Ki dai ba gani na dan dattijo ko wallahi rukun yara na kaya. Ki gane? In ka shiga cikin gida, an guje guje nan da yara dan jiwa bulan nan ko wallahi muna yi.
Da gaske?
Kar ki gani dan babba haka nan. Almakashi na kasawa ni ma in daɗe shekaru na in rage in dawo daidai da ke. In mun ka shiga cikin gida an ka ɗaura muna aure ɗan ɗauki hilo in ɗan jehe ki da shi. In zai in ba dan dai duniya wanda take ba. Yanzu idan an ana ganin da ke haka nan in babu aure sai a kama ni. Ko? Wallahi ke zani jin daɗi kamar ni loke ƙasa. Ko? Wato kin saboda za insha Allah in mun kai aure da ke na ko kai ki wurin ƴan uwana buɗo.
Me haka ne, me haka ne? Me zan gani? Safiya?
Na'am.
Sarmayi na ne fa.
Ni ban san saurayin ki ba ne, ki yi haƙuri.
Dan tsahirta in huɗu abin da zana huɗu.
Ɗan ƙauyen nan.
Ko Baturiya kin ga ƙauna uwata take. Ni ko ina auren ƙauna uwata. Baiwa.
Ni ce inarka? Munafiki?
Ni
Wal sayya?
Ni ban san
kina iya huɗu.
Me haɗa ki da shi?
Kin girma ba ta ba.
Ina wuni.
Zan ci kuma duma duma. Ke mun da abinci ma kina kin zo daga Saudiya sai kina biya ɗan ƙauye? Sarmayi na ne kuma aure na zai yi. Ce ma inna ta haka?
Ina kwana ina.
Wato ke kuma abin da yake cin amana ne ko?
Ni wallahi ban san saurayi. Daman kai saurayin ka ne za ka zo kana nema.
Ni ya caɗi wallahi zan ci duma duk ke?
Ke ba. Wanga fa in ba gara an kamata ba ta sauka.
Saurayi na ne wanda ke ganin shi mayaudari. Hey zo ya riƙa min zancen wai zai kawo min gahiya.
Shin yanzu kanka da wannan ko fayya ke fayya ke ƙawata ce fa. To wallahi zan ci kuma duwa to wallahi tallahi a ƙauyen nan.
A'a, ke bari ki gani. Ke bature kwantar da hankali.
To bace bace, to ki bace ki wannan da shi.
A'a, ke tsaya.
Ki tafi na ce miki.
Bari ki ga wanda za a yi mata, bari ki ga wanda za a yi mata, bari ki ga wanda za a yi mata.
Ba za ki tafi ba? Ki tafi daga nan To a gani.
Bari ki ga wanda za a yi mata. Turmiki zangan zangan, turmiki zangan zangan, ba ke kadai kike mai ba, kowa ya samu nama maye ne, kin ci gahiya. Turmiki zangan zangan, turmiki zangan zangan, ba ke kadai zangan zangan, turmiki zangan zangan, turmiki zangan zangan, zangan zangan, ba ke kadai kike, ba ke kadai kike mai ba, kowa ya samu nama maye ne.
Ki gani wallahi na sa an kace tana ko wallahi. Wallahi ki gani na ce
Eh, baturiya, ga wannan.
Salamu alaikum. Ya ne mura, kun yi ba. Waye? Nan ɗan tsololan mu. Jatau. Allah. Allah. Yana cewa ya zo da kuɗi? Wallahi ya zo.
Maimuna. Maimuna. Wai, wai.
Allah Maimuna. Wace irin yarinya ce ke? Son kuɗi haka to za ki ga kanki makami. Nan gaba sai nake da kar mutane hanya suna tare da ta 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 da makami. Idan ba ka wani kuɗi ke haka. Wace irin yarinya ce ke son kuɗin bala'i? To sai ki je ki dinga hanya kina kuɗi ko?
Ya yi mana, ya yi ya zo ku.
Dan Allah. Maimuna, Maimuna, dawo nace, dawo nace, ki dawo ko? Wannan yarinya wace irin yarinya ce kane mata magana ki gani da yarinya ta kai ta fita? Ah. Ke? Fahira, Allah ya kama ki yau.
Ki yi haƙuri don Allah.
Yau da na gaya miki ranar na ce ki fita daga harkar saurayi na kika ki.
Ki yi haƙuri, ni ba saurayin ki ba ne, ki yi haƙuri.
Amma ai sai da na gaya miki kika ki kika yi rashin kunya a gaban shi saboda ke kin ga a gaban shi ne a lokacin ko?
Ki yi haƙuri.
Eh?
Ki yi haƙuri.
Dama yadda na gaya miki ce za mu haɗu.
Ki yi haƙuri.
Za mu haɗu ga na dawo. Allah ya haɗa mu da ke. Allah ya haɗa mu da ke yau. Allah ya haɗa mu da ke. Sai na miki na gana.
Ƙawata, ni wallahi na rasa wannan Maimuna mai ta gani a jikin Suke. Ta makale shi take ta gani a jikin sa uku. Bari ki ji ma in gaya miki, ni ya suke din ce yana sona, to me zai da wannan danniniyar matar in ba dai shi dai da abu. To ke me zaki da shi? To ita ma ba wata uwar yake mata ba. Sai dai ta bin shi gandan gandan da to me yake da shi? Wallahi ina son sa, ko ma saboda ita ma wallahi zan so. Ba ta kallon ta da mamanta a gida, ba kasa gane wace ce uwan ma a cikin gida. Sai ba a gane wace ce uwa wace ce. Wallahi zan so shi. Duk fasa Anita sun yi aure. Ni soyayya ma da shi zan yi, amma fa ki sani in na ganta fa tsoro fa nake ji. Zan ji kaman buge ni za ta yi. Ba ta ƙasa ta ce wata giwa. To kin san ma wani abun mamaki ƙawata. Wallahi ko dandali muka je baya liƙa mata komai. Haka za ta ga kowanne saurayin sai zo ta liƙa masa a siyo mana su awara su gora su ɗata ba abin da yake sai mata. Kawai ma ina gani ma zan daina tsoronta, kuma ban yi niyyar soyayya da shi ba, wallahi sai na yi soyayya da shi zan ga iya gudun ta. Ni dai ƙawata kin kafin ki kan lokaci ya ƙure mana.
Malam, wannan abu ne yana damuna, ina damuna. A ce wannan yarinyar mai kiwon kawai ɗan ciki kamar diyar maroƙa, wannan wace irin rayuwa ce haka?
Ni ba wannan ne take damuna ba. Kuɗin da take samowa a gurin samarin sai ki ga kamar mai rariya hannu ka rasa ya da su, ko kuma wacce ta shiga tsubu take zuwa take kai wa bokaye kuɗin. Ni shine abin da ya fi damuna.
Gaskiya da wannan fadan wannan. A wannan wace irin yarinya?
Mu ba taimaka mana take ba.
Kuma gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi? Ɗan matsoran fito ɗan fito. Ya aka yi ne?
Ba da mana ce ta ƙwace mu kuɗin da kika aike min siyo miki tunkuna ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ina Maimuna?
Ya zan yi da wannan yarinyar Maimuna? Yanzu a kyantar ne sai ka ƙwace ma kuɗin. Malam, ka da muke magana kuɗi ba. Ya.
Na wannan yarinya.
Ke.
Inna, ko mutuwa aka yi muku ne?
Ke, wato ba ta ji ko? Shige, shige.
Inna kuma ba ki ce ta rasu.
Ki shige da ce miki.
Shiga ciki na ce, kar ki taka.
Shi ne kika tsallaka ni. Shi ne kika tsallaka ni.
A kai ki tsine mata. Ai, ko mugun baki kake mata. Saboda idan kika mata mugun baki sai kuma ta koma fashi. Allah ba sa makami za ta ɗauka ta shiga daji. Ko kuma ta zama ƴar tuwo tuwo, ko ta olorin, ko ta Marabar Jos, ko ta mai mujiya.
Allah ya shirya. Allah ya shirya. Allah ya shirya. Kai, rufe baki da Allah. Kana kuka ina kuka nawa za a ji. Ni bakin ciki take ta janyo min a waje.
Mun samu abin yi ba.
Ta janyo min na mutane kuma ni ma zo ta kuntata min. Ko kuma Amerika ta ce ma kuɗin ba ake gare da kuɗin ba naka ne. Ko ƙarfe min baki ya isa.
A kuka wasu kuka za ku iya kuka za ku ce ni ba wanda zai sa ni kuka. Tun da uwata ta mutu to ba wanda zai sa ni kuka.
A haka rufe, haka rufe.
Haba mai mana gandama. Kin san babu komai yanzu a shagon kuma kin cinye min jari na gaba ki ɗaya.
Ni wallahi na so a bani yar madara dan tsotsa.
A baki madara ki tsotsa to babu komai yaya ciki.
Yanzu nan ba komai gwangwanin nan.
Kwata kwata babu komai.
Ko ledar madara babu.
Ba kin cinye jarin ba gaba ki ɗaya? Kin cinye jarin fa mai mana gandama.
Kuma dan ka daina faɗan fa sunan nan fa, ni fa gaskiya zan rabu da kai.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai na riga da na manta, na manta.
Ni ma kuna ta ma nake yi ma ni ga kinke ina can ma ya fi min ma.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ban fi miki shi ba yanzu?
To ka daina ce min wani gandama Allah.
To ya haƙuri, na daina gaya miki, na daina gaya miki daga yanzu.
Kai kana ganin ai yarinya ta raska riƙa ce min wata gandama, duk garin nan sun girme ni.
Ya haƙuri. Eh gaskiya ne. Na gani gaskiya sosai.
To in tunda ba madara kawai ni bari in tafiya ta.
Haba mai mana gandama.
Allah.
Haba ya haƙuri, ya haƙuri, zo, zo, haba ya haƙuri.
Allah kuwa.
Maimuna, lafiya Maimuna, takalma a hannu.
Kaga ina cikin tafiya suka tsinke.
A sha, abu bai daɗi ba. Ina isa, kan kuno ne budurwa kamar ki, ai bai kamata ki rinƙa yawo kafa ba takalmi ba.
Ni gaskiya ban sa takalman ka ba wallahi.
Yanzu na ke da yi mai jima.
Ni ban san takalman ka ba. Sai dai ka ban kuɗi da mai da gari sai in siya.
An rufe nono a riga bura wannan.
Yau waje to. Na gode.
A'a, ni dai Allah ya ɗora min kun biyo Allah nan. Kira ruwan mai mana tawa.
Ka san ba are naka wallahi gaskiya naka faɗi. Duk inda take wallahi wadin ta nake.
Kai ko guda mun da hankali ina
Ina gajiya, lahiya lau. Lahiya lau baba. Lahiya lau.
Da tawa nake gani a wajen lafiya da ko wannan tsohon. Ya kai yanzu ya me haka? In dai kuɗi ne na zo da kuɗi. Ba ni da wani buri da ya wuce in kyautata miki.
A za a shiga cikin gidanmu bayan an ce kai ɓarawo ne.
To da akwai da kasa ta ka sayar uwarka ta biya kuɗin ka koma gida.
Ba wani akuri da ɓaran akuya duk ɓarayi.
A'a.
Limanci ma da aka sa kake ai an hana ka.
Ɗanka ka zo nema ko ka kai ka zo nema?
Niya. Kai ko Hawa iya haɓana ko ina garau nake.
Ba ni da wani buri da ya wuce in kyautata miki.
Za a shiga cikin gidanmu bayan an ce kai ɓarawo ne.
To da akwai da kasa ta ka sayar, uwarka ta biya kuɗin, ka koma gida.
Ba wani haƙuri da ɓaran akuya duk barayi. Kai limanci ma da aka sa kake ai an hana ka.
Ɗanka ka zo nema ko kai ka zo nema?
Niya. Kai ko Hauwa ya haɓa na.
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, da wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.